Na gaya muku a nan gaba ta iya yiwa wata rana muna cikin karatu sai a zo a yi attacking ɗinmu, a ce an zo kama malami ko an zo kama wani ɗalibi, domin a game ne wani irin reacting da ku yi. Reacting ɗin da za ku yi wanda ya saba wa doka a lokacin kuma za a mene za a yi dama abin da ake so shine ku tada tarzoma, sai a nemi wani abu a lankaya muku. Daga nan kuma shikenan sai a toshe da'awar gaba ɗaya. Mu zama masu hankali. Ku dubi irin haƙuri da malamin mu yayi. An tara masa ƴan hunters da polisawa sama da mutum 500, amma haka Allah maɗaukakin sarki ya sa ya danni zuciyarsa domin makomar da'awar. Albani Zaria ba irin tunzuran da ba a masa ba. Ƴan Shi'a sun yi attacking ɗin motan sarki, aka zo aka ce faɗa ne ya faru tsakanin ɗaliban Albani da mene da ƴan Shi'a. Alhalin ƴan Shi'a ne suka yi attacking ɗin motan sarki dan a hargitsa hazo, BBC ta yaɗa abin. Aka zo aka hargitsa hazo dan mene? Dan ayi attacking ɗinsa. Mu zama masu hankali. Biography magabatan mu abun dubawa ne. Saboda haka ga sako daga gare ni. Ni dai ni Allah ya jarabta da da'awan in ce ni ne mai karatu, kuma Allah madaukakin sarki ya jarabci mutane da su saurara. Ba iko na ba, ba iyawa na ba, kazalika kuma ni ƙaramin ɗalibi ne ma cikin ɗaliban. Idan kana magana ne a cikin ɗaliban Dutsen Tanshi ɗin, ƙarami ne daga cikin ɗaliban. Idan kana magana ne a cikin garin, akwai ƙaramin ɗalibi ne daga cikin ɗaliban. Amma ka gane jarrabawa ne, jarrabawa ne. Sai Allah ya ɗaga maganarka a Bauchi Local Government, sai ya zama a Bauchi Local Government ana jin maganarka. To ni da Allah ya jarabta da wannan, kuma Allah ya jarabce ku a matsayin ku na ɗaliban da kuke tare da ku. Babu wanda hankalinsa bai tashi ba, babu wanda ba a tashi hankalinsa ba, babu wanda kuma bai samu kansa a cikin rashin nutsuwa ba, da matanmu da iyalanmu gaba ɗaya. Wannan abun ba zai kare ba, yanzu aka fara. Idan na cikin gida sun mana, to na waje ba su iya kawo nasu suma. So mu zama masu hankali a tarbiyyarmu da aƙidarmu da matafiyarmu. Babu sa'insa da fito na fito da duk wani hukuma, ko a gabanka zai ci mutuncin malaminka, amma mun yadda da cewa wallahi gwamnatin Najeriya akwai doka. Saboda haka duk abin da Allah ya mallaka mana na bin tsarin doka, wallahi za mu bi. Idan ka ci mutuncin mu, mu ɗauki mataki a kanka. Ko hukuma mutum ɗaya ya zo da warranty akan cewa an ba shi dama ya kama wani ɗalibi a cikinmu ko ya kama wani malami, ko bashi da warrantin sai tafi da malamin. Babu zanga-zanga, babu hayaniya, babu jifa. Saboda haka duk wanda zai yi jifa ba dan majalisin nan ba ne. Wannan ba aqidar mu ba ne, kuma ba karantarwar mu ba ne. Saboda haka duk wanda aka turo shi ya zo, ko ya zauna na karatu a nan, wani abu ya taso ya muku tunzire, to baya cikin aqidar mu, ba cikin karantarwar mu. Saboda karantarwar mu muna biyayya wa shugaba ko azzalumi ne, amma ba a kallafa mana son sa ba. Soyayya kuma daban, biyayya daban. Ba ma son ka daban ne, amma kuma biyayya dole ne a gare ka. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wannan al'amura da suka faru jarrabawa ne a wajenmu, kuma zai zama mana karatu ne wanda ya kamata mu gane. Ɗaliban sun ɗauki karatu da darasi mai yawa. Wallahi ɗaliban da suke majalisin nan sun ga karatu da karatun da ba mamaki hala ko ce kake da shi ba za ka same shi ba akan abin da ya faru cikin kwana 3 nan. To saboda haka duk lokacin da wani abu ya faru ya zama mana lesson dan gaba. An yi wa magabatanmu sun yi haƙuri sun shanye, wallahi mu ma za a mana, kuma za mu yi haƙuri insha Allah ta'ala, kuma za mu shanye in Allah ya yarda. Iyaka mun yadda da wani abu, lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Amma dai Musa Lukuwa gaskiya ba shi da wata magana. Eh, Malam Musa Lukuwa. Eh, ba shi da wani ta cewa wallahi. Eh, ba shi da wata ta cewa. Shirme ne kawai da soki burutsu. Da ruɗu kawai. Amma wallahi ba wani ilimi. Eh, wanda yake neman gaskiya kuma ko malaminka ne Lukuwa, tunda dai ya tabbata cewa shirme yake yi, kawai ka sauka ka rabu da shi. Ka rabu da shi a nan gaskiya, ka rabu da shi, ba shi da hujja. To wannan shi ya nuna cewa ka gane sunna. Amma an ce ma malaminka ba daidai yake ba, ga dalilai ga hujja, ka tashi tsaye kana hauka kana zage-zage, kaga har yanzu baka gama ɗariƙa ba kenan.